Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar TTV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muka muku labarin duniya. Da farko ga muhimman kanan su. A cikin labaran namu yau za ku ji cewa makarabban gwamnatin shugaba Buhari suke cin amanar kyawawan manufofin da shugaban ke son aiwatarwa, in ji Sanata Ndume. Haka kuma ƙungiyar ƙwadago ta yi tir da ƙarin farashin man fetur. Za kuma ku ji cewa an kashe hakimi da ɗansa a kudancin Kaduna, inda a ɓangaren labarin ƙetare ku cewa dangane da zaɓen shugabancin ƙasar Amurka, Trump na jan kafa wajen miƙa mulki ga sabon zaɓaɓɓen shugaban ƙasar. Ɓangaren labarin wasanni kuwa, ɗan wasa Luis Suarez ya kamu da cutar COVID-19. Kanin labaran kenan, domin sauraron cikakkun su sunana Nasiba Adam Idris. Sanata mai wakiltar shiyar Borno ta Kudu a zauren Majalisar Dattawan Najeriya Ali Ndume ya ce masu halin bera sun hana ruwa gudu a gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Sanata Ndume ya bayyana hakan ne yayin da ya kasance bako a wani shirin siyasa na ranar Lahadi da gidan talabijin na Channels ya saba ɗaukar nauyi. Da yake bayar da amsa dangane da kamun ludayin jagorancin jam'iyyar APC, Ndume ya ce shugaba Buhari mutum ne na gari da babu abin da ya mamaye zuciyarsa face inganta rayuwar talakawan ƙasar nan. Sai da ce mukarraban gwamnatin shugaba Buhari sun hana a samu wani ci gaba a ƙasar tare da kawo koma baya ɓangaren kyawawan tsare-tsare da manufofi da shugaban ƙasar ya kawo. A cewarsa, shugaban ƙasar shi kaɗai ba zai iya aiwatar da manufofi ba, saboda haka dole ya sanya wakilci a wasu madafun iko daban-daban na gwamnati, wanda haka ne wasu suka fake suna cin dunduniyarsa. Ndume ya ce gwamnati mai ci ta kawo muhimman tsare-tsare uku da suka hada da samar da ci gaba, yaƙi da rashawa da kuma samar da ababen more rayuwa, kuma duk ciki babu fannin da shugaba Buhari bai taka rawar gani ba. Sai dai ya lura cewa aiwatar da wasu manufofi kamar yadda shugaban ƙasar ya bayyana a nan matsalar take. Biyo bayan matsin lamba da take kan sha daga wajen al'umma a yammacin ranar Litinin, ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya wato NLC a taƙaice ta yi martani kan ƙarin farashin man fetur zuwa naira 170 duk lita da gwamnatin tarayya ta yi. Shugaban NLC Ayuba Wabba a cikin wata sanarwa da ya fitar a yi zanta da manema labarai ya ce ƙungiyar ta ƙwadago ta yi alawadai da ƙarin farashin litan man fetur tare da cewa hakan babu abin da zai haifar face ƙara jefa al'umma cikin mawuyacin hali bayan wanda suke ciki. A cewar shi wato shi Wabba, ƙarin farashin litan man fetur da aka yi kwana-kwanan nan ya ci karo da yarjejeniyar da ƙungiyar ƙwadago ta ƙulla da gwamnatin tarayya a zaman sasancin da ta yi ita da ita bayan ƙarin farashin man da ta yi a baya. Shugaban ƙungiyar ya ce wannan rashin dattako da gwamnatin tarayya ta nuna na rashin tsayawa akan magana ɗaya zai zubar da mutuncin ƙungiyar tare da janyo mata nakasin kima a idanun 'yan Najeriya. Mahara sun kai hari masarauta Atyap da ke ƙaramar hukumar Zangon Kataf ta jihar Kaduna, inda suka kashe hakimin gidan zaki Mr. Haruna Kuyat da ɗansa, yayin da matarsa ta samu mummunan rauni. A rawaito cewa maharan sun kai harin ne da misalin ƙarfe 12 na daren Litinin, kuma suka yi nasarar kashe shi tare da ɗaya daga cikin 'ya'yansa yayin da matarsa ke kwance a asibiti don samun kulawa ta musamman. Sakataren ƙaramar hukumar Zangon Kataf Mr. Elisha Sako ya tabbatar da faruwar lamarin wa manema labarai a inda ya tar da 'yan bindigar da suka kai harin. Ya ce tuni jami'an tsaro suka isa wurin suna ƙoƙarin kwantar da hankalin al'umma da kuma gano waɗanda suka yi aika-aikar. Wannan hari na zuwa ne a daidai lokacin da gwamnati da masarautar Atyap da wasu ƙungiyoyi masu zaman kansu ke gudanar da tarukan zaman lafiya da fahimtar juna a tsakanin mazauna yankin da mabiya addinai daban-daban. A wani labari makamancin wannan, kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida da jihar Kaduna Samuel Aruwan ya ce a ranar Litinin 'yan fashin daji sun kai hari a ƙauyen Albasu kusa da dajin Malum a yankin Sabon Birni, inda suka kashe wasu mazauna. Haka kuma a ranar Lahadi sun farwa Maraban Kajuru suka sace mutum biyu suka kuma kashe wani mutum kafin suka tsere ta cikin jeji. Mazauna garin ƙauyen Albasu sun shaida manema labarai cewa maharan sun kashe mutane 11 suka ƙona gidajen jama'a sannan suka yi awon gaba da shanunsu. Akalla mutane uku ne suka jikkata a wani mummunan rikici da ya kaure tsakanin makiyaya da manoma mazauna Iddo, wata alƙarya da ke babban birnin tarayya Abuja a ranar Litinin.
Mai magana da yawon rundunar 'yan sandan jihar ASP Maryam Yusuf ce ta ba da tabbacin hakan. Tana mai cewa ƙura ta lafa a yayin da kwamishinan 'yan sanda Ali Ciro Martin ya jagoranci wani zaman tulhu tare da shugabannin yankin na Iddo domin gujewa faruwar hakan a gaba. An rawaito cewa bukkoki da dama aka ƙona a yayin da mazauna yankin suka gwabza da makiyaya da ake zargin sun kaɗa dabbobi kiwo a gonakinsu. Sarki Salman bin Abdulaziz na ƙasar Saudiya ya kirayi jama'a ƙasar da su fito sallar roƙar ruwa a ranar Alhamis mai zuwa. Sanarwar hakan ta fito ne a ranar Litinin daga fadar masarautar ƙasar Saudiya, kamar yadda kamfanin dillacin labarai na ƙasar ya wallafa. Sanarwar ta ce addu'ar roƙar ruwan sama abu ne mai kyau da ya zo daidai da koyarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Har wa yau Sarki Salman ya kira ga lokacin al'ummar ƙasar da su gudanar da addu'o'i da neman yafar Ubangiji da miƙa wuya a gare sa tare da yi wa juna afuwa domin samun rabauta da kuma rahama. To a ɓangaren labarin ƙetare, zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Amurka mai jiran gado Joe Biden ya sake yin gargaɗi ga shugaba mai barin gado Donald Trump da ya gaggauta fara shirin miƙa masa mulki. Biden ya yi gargaɗin cewa jinkirin da Donald Trump ɗin yake na ƙin ba da haɗin kai wajen shirye-shiryen miƙa mulki na iya yin illa ga rayuwar al'umma. Biden ya bayyana hakan ne a mahaifarsa a Wilmington. A cewar Biden, wasu ƙarin mutanen na iya mutuwa idan dai har aka ci gaba da samun jinkiri. Jama'a za su mutu da corona duk da cewar an samu allurar rigakafin. A rawaito cewa har ya zuwa yanzu dai Donald Trump ya ƙi amincewa da shan kaye a zaɓen ƙasar da ya gudana a cikin wannan wata. To ɓangaren kuma labarin wasanni, shahararren ɗan wasan ƙwallon ƙafar ƙasar Uruguay Luis Suarez da ke taka leda wa ƙungiyar Atletico Madrid na ƙasar Spaniya ya kamu da cutar COVID-19. Suarez ba zai samu damar buga wasan da za a yi tsakanin Brazil da Uruguay a ranar Talata na neman gurbin halartar gasar cin kofin duniya na ƙwallon ƙafa a Qatar a shekara ta 2022 ba. A wani labari makamancin wannan, ƙungiyar Manchester United na fatan ɗan wasa Alex Telles zai buga mata karawar da za ta yi da West Brom ranar Asabar duk da sake kamuwa da cutar corona karo na biyu da ya yi. Mai tsaron baya mai shekaru 27 ya kamu da annoba a lokacin da ya je bugawa Brazil ta maula, kuma ba zai buga wasan da za ta yi da Uruguay na ranar Talata ba. United za ta auna ɗan wasan da zarar ya koma Ingila don fayyace ko zai iya buga mata gasar Premier. To kuma da labarin wasanni muka kawo muku ƙarshen labaran namu a wannan lokaci. A madadin kwa da kowa, musamman Bashir Musa wanda shine tace labaran, ni Nasiba Adam Idris da na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar TV, murya cikin nazari.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.